Tsofaffin mayaƙan ƙwatar 'yanci na ƙasar Zimbabwe sun yi dafifi a fadar shugaban ƙasar Mr. Emmerson Mnangagwa don neman shugaban ya hukunta na jikinsa da ake zargi da laifuka da kuma gwamnatin ta cika musu alƙawarin biyan fansho da tsohuwar gwamnatin ƙasar ta ɗauka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da sabon gurin sauka da tashin jirage a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Shugaban ya ce sabon ginin zai ƙara inganta walwalan matafiya ta filin jirgin. Faɗaɗa ginin wani mataki ne na zamowar filin jirgin saman ya shiga sahun manyan filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Bayan jinkirin sama da shekara ɗaya, Majalisar Dokokin Najeriya ta tantance Farfesa Bolaji Owasanoye a matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ICPC ta ƙasar, da sauran mutane takwas da za su taimaka masa da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya aika da su. Shugaban ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara da ke Najeriya, Alhaji Aliyu Abubakar MC, ya ce mahara masu sata shanu sun halaka mutane 40 tare da tilasta mutum 1,700 ficewa daga gidajensu a ƙauyukan ƙaramar hukumar ta Tsafe cikin makonni biyun da suka gabata. Ana ganin har-haren na ɗaukar fansa ne kan nasarar da jami'an tsaron ƙasar suka samu ta ƙwace wasu shanu daga tawagar wani jagoran 'yan fashi mai suna Ado Aleru da ta sato daga wasu yankunan jihar Kaduna. Majalisar Tarayyar Turai ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare wasu ma'aikata 'yan lardin Ahwaz sama da 41 mabiya ta farkin sunna a Iran saboda yajin aikin da suka yi akan kin biyan su albashin wata 5. Majalisar ta yi kira ga Iran da ta saki ma'aikatan nan take ta kuma dakatar da gallaza fararen hula a yankin. Tawagar sa ido daga ƙasar Amurka za ta kai ziyara Najeriya gabanin shiga kakar babban zaɓen shekara 2019 a ƙasar. Mataimakin sakataren harkokin Afirka na ƙasar Amurka Thomas Linda Greenfield, wacce ta jagoranci tawagar, ta yi fatan za a gudanar da babban zaɓe na shekara 2019 cikin lumana kuma a yi zaɓe na inganci mai nagarta. Jami'ar ta ce zaɓukan da ke tafi dama ce ta ƙarfafa demokaradiyya idan aka ba da kulawa da gaske wajen ganin ba a samu ɓarkewar rikici ba a lokacin zaɓukan. Ƙasar Albania ta kori jami'an ofishin jakadancin Iran, ciki har da jakadan Iran ɗin da ke ƙasar, bayan da ta zargin jami'an jakadancin Iran na ƙoƙarin haddasa fitina a ƙasar. An dai daɗe ana zargin ƙasar Iran da tsoma baki a cikin harkokin cikin gida na ƙasashe, musamman yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen Afirka. A Juma'a da ta gabata ne Sarki Salman bin Abdulaziz na Saudiya ya gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas kan halin da ƙasar ta Falasɗinu ke ciki da hanyoyin fuskantar mamayar da Isra'ila take wa Falasɗinawan, ciki har da birnin Ƙudus. Sarki Salman ya jaddada tsayuwar ƙasar Saudiya ga dukkanin matsalolin na Falasɗinawa. Ana zargin limaman cocin Katolika 700 da yi wa ƙananan yara fyaɗe a jihar Illinois ta ƙasar Amurka. A baya dai cocin ya ce limamai 185 ne kaɗai ke fuskantar wannan zargi. Ma'aikata a jihar Illinois ta ce cocin bai yi bincike yadda ya kamata ba don gano hakikanin yawan limamansa da ke fuskantar wannan zargi ko kuma sanar da hukumomi akan zargin. A baya dai an sha samun limaman cocin da ire-iren waɗannan laifuka, amma jagororin cocin suna yi wa lamarin riƙon sakainar kashi ko su yi rufa-rufa ba tare da ɗaukar wani matakin da ya kamata ba. Ministan tsaron Najeriya Mansur Dan Ali ya ce gwamnatin ƙasar na ƙoƙarin magance matsalolin hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa wasu yankunan ƙasar. Ministan ya nemi da tashi tsaye wajen magance matsalar shaye-shaye da zaman kashe wando da ya danganta da hare-haren. A baya-bayan nan 'yan bindiga sun kai hare-hare a jihohin Zamfara da Kaduna, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. A Najeriya kimanin 'yan jihar Zamfara 1,700 ne ke gudun hijira a jihar Katsina. 'Yan gudun hijirar na samun kulawar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Katsina. Ƙasar China ta hura ƙasar Kenya wuta kan biyan bashin kwatankwacin naira tiriliyan 1 da naira biliyan 800 da China ta bata don gina tashar jiragen ruwa a Mombasa. China tana barazana idan Kenya ta kasa biyan ta bashin akan lokaci, za ta karɓe tashar jiragen daga hannunta. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta ba ƙasar Pakistan tallafin dala Amurka biliyan 3, kwatankwacin naira biliyan 360, don tallafa tattalin arzikin ƙasar da ke cikin halin ƙaƙanikayi. A wani sako da shugaban ƙasar Pakistan Imran Khan ya rubuta a shafinsa na Twitter, ya ce ƙasar tasa tana godiya.